للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan shiri na wato Dausayin Alkur'ani Albayyinat, inda muke karanta ayoyin Alkur'ani, mu duba tarjamar ma'anonin Alkur'ani, sannan kuma mu yi tadabburi a cikin waɗannan ayoyi na Alkur'ani domin ya ƙara mana imani, ya ƙara sanya mana ƙauna da so na Alkur'ani, da kuma ƙara buɗe kwakwalenmu na ƙoƙarin fahimtar Alkur'ani. Kamar kullum, malamai da muke tare da su a cikin wannan shirin akwai Dr. Nazifi Inuwa wanda yake hannun dama gare ku a tsakiya, sannan kuma da kuma Sheikh Malam Muhammad Aminu Daurawa wanda yake ɓangaren dama gare ku, sai kuma ni Abdulkadir Ismail wanda za mu kasance mu duba waɗannan ayoyin tare, sannan kuma malamai su yi bayani a kai. A yau za mu tashi ne a shafi na 24 a wannan Alkur'ani bugun Madina, wato Alkur'ani ɗan Madina, a cikin Suratul Baqara aya ta 154 har izuwa aya ta 163 a wannan shafi kenan da za mu karanta. Ubangiji mai girma da buwaya yana cewa: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Ubangiji ya ce da mu: wala taqulu, kada ku rinka cewa, liman yuqtalu fi sabilillahi, ga wanda aka kashe shi a cikin ɗaukaka kalmar Allah, amwat, matacce ne, bal ahya'un, a'a, ba haka al'amarin yake ba, su rayayyu ne, walakin la tash'urun, amma ku ne ba kwa wato la tash'urun, ba kwa fahimtar haka, ba kwa riskar haka. Wala nabluwannakum, sannan wallahi da sannu za mu jarraba ku, bi shay'in, da wani abu ɗan ƙanƙani, min alkhawfi, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al amwali, da raguwar dukiya, wal anfusi, da na rayuka, mutuwa kenan, wa thamarati, da kayan marmari, wa bashir sabirin, kai albishir ga masu juriya da haƙuri, allazina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su, qalu, sai su ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika mu bayi ne daga Allah muke, kuma mu bayi ne daga zuwa gare shi za mu koma. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan akwai salawatun, wato addu'a da kyakkyawan ambato daga ubangijinsu, daga uban salawatun min rabbihim, daga ubangijinsu, wa rahma, da jin kai, wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma bayan ya faɗi wannan, sai kuma ya ciro zuwa magana, ci gaban magana akan wato Ka'aba, wanda ci gaba ne da bayani akan sauya alƙibla da kuma fuskantar abubuwan aikin hajji. Inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika yin Safa da Marwa, wato zariya tsakanin Safa da Marwa, min sha'airillah, yana daga cikin alamomin wannan addini, wanda alamomi ne da Allah ya sanya don a gane wato addini da shi. Wa man hajjal baita, duk wanda ya je aikin hajji zuwa ɗakin Allah, Ka'aba kenan, aw itamara, ko yayi umra, wala junaha alaihi ay yatawafa bihima, hakika abu ne fala junaha alaihi an yatawafa bihima, abin nema ne a gare shi ya dawafi a tsakanin Safa da Marwa. Man tatawwa khairan, wanda ya ƙara alkhairi, wanda wato ƙari akan wajibi a kansa, fa inna Allaha shakirun alim, hakika Allah mai godiya ne kuma masani ne. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, hakika waɗanda suke ɓoye Abin da muka saukar na daga cikin hujjoji da dalilai na Alkur'ani, wal huda, da na shirya, min ba'di ma bayyanahu linnasi, bayan mun bayyana wa mutane waɗannan hujjoji cikin Alkur'ani da shiryar, fil kitabi, a cikin littafi, ulaika yal'anuhumullah, hakika wannan Allah ya la'ance su, wa yal'anuhumul la'inun, masu la'ana ma za su la'ance su, illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba daga ɓoye wancan abin suka dawo kan shirya, wa aslahu, sannan suka gyara ɓarnar da suka zamanto sun aiwatar, wa bayyanu, kuma suka bayyana abin da suka ɓoye a da, wa ulaika atubu alaihim, waɗannan dan yafe musu, zan gafarta musu, wa ana tawwabur rahim, ni ne mai yawan karɓar tuba mai jin kai. Innal ladina kafaru, hakika waɗanda suka kafirce, wa matu wa hum kuffarun, kuma suka mutu alhalin suna kafirai, ulaika alaihim la'anatullah, waɗannan la'anar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ika, la'anar mala'iku ta tabbata a kansu, wan nasi ajma'in, la'anar mutane baki ɗaya, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin wannan la'anar ko a cikin wuta, la yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzarun, sannan kuma ba za a yi duba zuwa gare su ba, duba na tausayi ko rahama. Wa ilahukum ilahun wahid, hakika ubangijinku shine ubangiji ɗaya ɗaya shi ɗai, la ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da cancanta sai shi, arrahmanu, mai jin kai, arrahimu, mai rahama, arrahimu, mai jin kai keɓantacce ga muminai a lahira. Wannan wato tarjamar waɗannan ayoyi da za mu yi tintintini a kansu kenan. Kamar yadda aka sani, waɗannan ayoyin suna da alaƙa da ayoyi guda biyu waɗanda ko guda uku waɗanda suke wancan shafin, inda Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ce kamar arsalna fikum rasulan minkum, wanda bayani zai zamanto ya haɗe ne da wannan ɗin da kuma farkon wannan shafin. Karamakallah, bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. In muka duba a shafin da ya gabata, fadhkuruni azkurkum washkuruli wasta'inu. Allah ta'ala ya bada umarni guda uku. Akwai umarni akan ambaton Allah, akwai umarni akan godiya ga Allah, akwai kuma umarni wajen neman taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma yin sallah. To waɗannan abubuwan guda uku sai Allah ya faɗi kuma irin abin da zai jawo maka mutumin da yake ambaton Allah, yake godiya ga Allah, yake haƙuri. To sai Allah ya faɗi irin nau'in jarabawar da za ta zo inda haƙurin zai bayyana, godiya za ta bayyana, kuma sanin Allah ga mutum zai bayyana. Sai Allah ya fara da yaƙi. Yaƙi, kamar yadda malamai suka faɗa, akwai asabaru anil maƙaduri, akwai asabaru anil mahzur, akwai kuma asabaru alal ma'amur. Al maqdur, al mahzur, al ma'amur. Abubuwan duk da Allah ya ce a yi, ba fa za su yi ba sai an yi haƙuri. Abubuwan da Allah ya ce a bari, ba fa za a iya barin su ba sai an yi haƙuri. Abubuwan da Allah yake saukarwa na jarrabawa, ba fa za a iya jure musu ba sai an yi haƙuri. Da raɗaɗin talauci da jarrabawa, to sai Allah ya fara shimfiɗa akan mafi girman abin da mutum yake rasawa ko yake daurewa ya bayar, shine rai. Mutum zai iya bada dukiyarsa, ya bada lokacinsa, amma an zo rai sai ya toge. To sai Allah ta'ala ya fara shimfiɗa akan to menene me amfanin idan kun ambaci Allah, me amfanin idan kun gode wa Allah, me amfanin kun nemi taimakon Allah da haƙuri. To ga inda haƙuri yake bayani, wala taqulu. A nan kama Allah ya gaya mana an ma je yaƙin, an ma yi yaƙin, har a wajen yaƙin ma an kashe wasu. Duk Allah ya tsallake wannan saboda sanannen abu ne, an yi ɗin ko za a yi ko ana yi. Sai ya ce wala taqulu, ku da baku je yaƙin ba, ko ku da kuka je yaƙin amma kuka dawo lafiya, to kada magana ta ɗauku ce an kashe wane. Wato in kamar an ce a kashe ka, kamar ka yi asara ne. Kamar yadda zamu ga sauran ƙasashe, idan mutum ya mutu sai ka ga an zo matansa suna kuka. Kamar a Amurka misali, sai a je a yi masa akwati, a sa tutar Amurka, sai a nannaɗe tutar, sai a ba iyalansa sa baƙaƙen kaya, sai su tafi suna kuka. To shi musulunci tsarinsa ba haka bane. Duk wanda ya mutu a tafarkin Allah, murna ya kamata a yi masa, ba kuka ya kamata a yi masa ba. Akwai kissa da Ibn Kathir ya kawo ta baban Jabir, Abdullahi bin Amr al-Ansari.
A lokacin da zai fita yaƙi sai ya ce ma Jabir, akwai basussuka a kaina, kuma ka san kana da ƙannai mata har guda 9. Idan Allah ya sa ban dawo ba, ka yi ƙoƙari ka biya min bashi, sannan kuma ka kula da waɗannan yaran. Ana fita yaƙi kuwa, wanda aka fara kashewa na farko farko akwai Amr bin Jamuh al-Ansari, akwai shi baban Jabir, Abdullahi bin Amr al-Ansari. Sai Jabir ya zo ya kalli gawarsa ya tagumi kamar yana cikin damuwa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa, Jabir, in gaya maka tattaunawa da ta gudana tsakanin babanka da Allah bayan wafatinsa? Ce masa ya tamanni alayya utika ma tasha. Ya ce, ya rab, uhibbu an uradda ila duniya li ukhbira ikhwani bima ana fihi minan na'im muqim thumma uqtalu fika marratan thaniya. Ya ce, ya Allah, ba ni da wani guri yanzu, kamun komai, amma so nake ka bani dama guda ɗaya ka raya ni in koma duniya domin in gaya wa mutane irin tare da girmamawa da mutuntawa da karramawa da aka yi min bayan na mutu a tafarkin Allah. Sannan kuma ba fa zama zan yi ba, a sake kashe ni karo na biyu in sake dawowa. Sai Allah ya ce in an zo lahira ba a koma duniya. Sai saukar da wala tahsabanna allazina. An ga bambanci tsakanin tahsib da taqulu. Wala tahsabanna, wannan ko baka faɗa da bakinka ba, kada ka kaddara a ranka, ka raya a ranka cewa ai waɗannan mutanen da suke ba da rayuwarsu ko wajen wa'azi ko wajen karantarwa ko wajen kaza, an kashe su sun bar 'ya'yansu cikin wahala ko matansu ko sun jawo wa kansu. Ko a kaka ka jiranka ka yi laifi a wajen Allah, balle kuma haka faɗa ma. Da Allah ya kora faɗa a ce rayawa a ce sai ce wala taqulu liman yuqtalu, amma sai ce fi sabilillah. So da ba kowane kisa ba ne fi sabilillah, wani fi sabilil shaytani ne, wani fi sabilil hawa ne, wani fi sabilil watani ne, wani fi sabilil mali ne. Sabil yana nan da yawa, amma duk wanda ya mutu fi sabilillah sai ya ce wallahu a'lamu biman qutila fi sabilihi. Shi yasa malamai suka ce zaka iya cewa wannan mutumin yayi shahada insha Allah. Ita kanta kalmar shahada sai mutum ya sa insha Allah, domin ta iya yiwa ba shahada yayi ba. Kamar yadda sahabbai suka ce ma wani, wane yayi shahada? Annabi alaihi salatu ya ce kalla, akwai wata iba'a da ya sata wanda za a yi masa hura masa wuta a cikinta. Sai ce amwat, ka ku ɗauka sun mutu. A'a, bal ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'urun. Saboda wannan babu shu'uri, ba za ka iya sanin wannan ba sai ta hanyar wahayi. Kai dai kaga matacce shine wanda zai mutu, a yi masa jana'iza, a yi masa likafani, a yi masa rami, a binne shi. To ai sun cika sharaɗin mutuwa. Amma Allah ya ce a gurinku ne, bal ahya'un inda rabbihim, inda rabbihim, a wajen Allah ba matattu ba ne, amma ku a idan ku matattu. Za ka iya cewa wane ya mutu, amma ba za ka ce an kashe shi ba. To sai Allah ya buɗe ƙofar jarabawa guda 5 da za ta samu kowa, ko ina kake, ko ka yi imani ko baka yi imani ba, wannan jarabawa guda 5 za ta iya faɗa maka. Kuma sai ya faɗi abu biyu za ka yi idan jarabawa ta faɗa shi, kuma sai ya maka abu 3. So za mu ji waɗannan abubuwan guda 10 bayan mun tura saƙo zuwa ga ɗan uwa Dr. Muhammad Nazif Inuwa.
Alhamdulillah. To, kamar yadda malam kai bayani, waɗannan ayoyin da suke wannan shafin suna da alaƙa da shafin da ya gabata ko ayoyin ƙarshe na maganar fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Wannan akwai daɗa kwaɗaitarwa da kuma zaburarwa wajen yawaita ambaton Allah. Tunda ga matsayin da Allah zai ba mutum ya zamanto yana daga cikin masu ambaton Allah. In ka ambaci Allah a cikin wata jama'a, Allah zai ambace ka a cikin waɗanda suka fi naka. Su ne mala'iku. Sannan kuma ana nuna mana mahimmancin halarto da girman Ubangiji da umarninsa da kuma tuna dokokinsa a cikin zuciya, kamar yadda Dakta kai ishara cewar idan mutum ya zo zai yi wani abu, in ya tuna Allah ɗin sai ya fasa a matsayinka na a matsayin mutum na musulmi. Sannan sai maganar godiya ga Allah. Ita godiya ga Allah, yinta yakan sa a fare mutum tukwici tun daga nan duniya. In ka gode wa Allah sai Allah ya ƙara maka ni'imar da yi maka kafin ko mutum ya je ranar gobe kiyama ya ga shirin da Allah zai masa. Sai maganar neman taimakon Ubangiji. Watan Duk abin da mutum zai sa a gaba wanda zai yi, ya kamata ya nemi taimakon Ubangiji. Kuma ana neman taimakon Ubangiji, ka roƙe shi, Allah ka taimake ni akan wannan aikin. Sannan kuma akwai ibadar da za ka yi wacce za ta taimaka maka wannan aikin naka i zamanto ka iya daurewa kuma ka yi haƙuri a cikinsa. Wasta'inu bis sabri was sala, haƙuri sai kuma sallah. To Ubangiji ya ce inna Allaha ma'as sabirina. Kuma wannan kaga ɗaya ayar, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kaga tunda ya ce yana tare da su, sai kuma can ya ce yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Kuma yuhibbu sabiri.
Yuhibbu sabirin. Watan Allah shi ya san abin da zai ba masu haƙuri. Wannan ayar, wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuni da ishara zuwa ga rayuwar da shahidai za su samu kansu a cikin ta. Na cewa waɗanda suka mutu rawukansu za a sanya shi a cikin wasu tsuntsaye wanda za su dinga yawo a gidan aljanna, suna tsince-tsincensu, su yi ciye-ciyensu, sannan kuma su dawo. Akwai wasu kamar abu wanda za ka ce fitilu ne wanda suke jikin al'arshi, nan suke zuwa su zo su maƙalƙale in sun gama yawonsu. To nan Ibn al-Qayyim yana da wani littafi da ake cewa da shi Ar-Ruh. Ya yi ƙoƙarin ya yi bayani na rayuwar shahidai. Ya kwatanta ta da rayuwa ce ta barzakh, wanda rayuwa ce wacce take mai ban mamaki, wanda bai san addini ba sai yi ta tunanin daga nan babu wani abu. Tunda ka ga rayuwar barzakh ma tukuna tun kafin ma a ƙarasa lahira ɗin. Ya yi ta ƙoƙarin ya ce ita wannan rayuwa rayuwa ce wacce take in ka kwatanta ta da ta duniya, ta fi ta duniyan nan faɗi, kuma ta fi ta cike da abubuwa na ban mamaki. Ice abin da isa mutane ba za su iya gano ta ba, kamar ka ce yanzu yaro in aka haife shi, in yana ƙaramin yaro, duk abin da aka yi masa watakila shi in ya girma ba zai iya ba da labari ba. Shi yasa mu a nan yanzu wannan rayuwar ba za mu iya tsinkayo ta ba tun da ba mu je ba. Amma wanda ina cikinta ya san me ake ji a cikinta. Yadda a nan duniya in wuta ta ƙona mutum zai ji zafi, in aka ɓata masa rai zai ji ɓacin rai, in aka yi wato ita ma wancan rayuwa tana da nata abin wanda yake ya sha bamban da Nana. Watan dai a nan za mu fahimci jan kunne ake mana, kada wanda ya mutu akan addini a ce ya mutu a banza. Bai mutu a banza ba. Wanda bai san addinin ba, bai san girmansa ba, shine yake tunanin wanda ya mutu saboda addini kamar ya mutu a banza ne, alhali kuma bai mutu a banza ba. Sannan sai waɗannan abubuwan da aka lissafo, alkhawf, alju, naqsin min al-amwal, al-anfus wa thamarat, wanda a ƙarshe aka ce wa Bashir sabirina. Kaga abubuwa ne, akwai tsoro, akwai yunwa, akwai rashin watakila abin hannu, sannan kuma akwai kuma har rashin lafiya ma duk za ta iya shiga cikin wannan. Sannan kuma za a iya samun kamar fari, ƙarancin abincin ya zamanto mutane suna da buƙatar sa babu. To wannan abubuwan nan, in dai an ce za a sami yaƙi a cikin al'umma, yaƙin addini ne ko yaƙi ne na duniya, wani abubuwan za su faru. In yaƙi dan addini ake, akwai tsoro, saboda duk wanda ka ga ya je yaƙi ba za ka ce baya jin tsoro ba, sai dai ka ce ya fi dauriya ko kuma ya san fa'idar da za a samu idan an je wannan yaƙin. Haka na za a iya samun yunwa, za kuma iya samun kuɗin ko su ƙaranci, ko kuma a samu kuɗin amma nan da nan za su ƙare. Shi yasa kake ganin gwamnatoci suke shan wahala wajen abin da ya shafi al'amarin tsaro. Ba wani abu da ake makasafi wanda yake jan kuɗi irin harkar tsaro. To sannan za ka ga maganar harkar abinci ɗin nan, ita ma za a iya samun ƙarancinsa duk da kuɗin da za a kashe, tunda ai noma za a yi shuka, ba sai Allah ya ba da ruwan ba. Kuma in ya ba da ruwan ma an samu abincin, ba sai ya ga dama zai kai ba. Da dai sauran wasu abubuwan, amma sai Allah ya ce wa Bashir sabirina, malam.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana a cikin wannan ayoyi da malamai suka yi bayani, wala nabluwannakum bi shay'in, wato da wani abu. Malamai suke cewa faɗin shay'in wato ɗan ƙanƙani ne in ka kwatanta da ragowar rayuwarka. Yanzu misali, yayin da mutum ya zo ya shiga cikin firgici, in ya ƙirga zai ga cewa in ya yi firgicin shekara ɗaya, to ba mamaki ya shekara 10 ko 20 ba a cikin wannan firgicin ba. In ya zauna cikin wani yanayi na yunwa, idan ya ƙirga lokacin da ba a cikin yunwan yake ba, sai ya ga cewa lokacin da ba a cikin yunwa yake ba ya fi wato lokacin da yake cikin yunwa. Lokacin da kuɗaɗe, kamar misali a wannan zamani namu yanzu ana cewa kuɗaɗe sun yi kaɗan a hannun mutane. Za ga cewa wataƙila shekara 20 ko 30 mutane sun yi ta samun walwala a cikin waɗannan abubuwan. To lokaci ne ɗan ƙanƙani Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi da manufar da yake so ya yi. Wani lokaci za a samu mace-mace. Misali lokacin da aka zo ciwon, misali wannan lokacin da aka rufe duniya aka yi waye ɗin nan, mutane an yi mace-mace, kuma mace-macen hankali ya tashi. Amma sai in aka kwatanta da kuma shekaru da aka yi ba ma san irin waɗannan abubuwan ba, sai mutum ya kwatanta sai ya ga cewa ashe abin shai ne. Saboda haka kamar Ubangiji yana gaya mana cewa duk lokacin fa da ya jarrabi al'umma da wani abu, to in mutum ya kwatanta da wancan sai ga ɗan ƙanƙanin abu ne, wanda kuma wannan shine zai mai da shi wannan asalin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya godiya ya juriya. Saboda juriyar abin da zai jure din na ƙanƙanin lokaci ne zai ƙara dawowa cikin waɗannan abubuwan. Dalilin Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa bashiris sabirin, albishir ga waɗanda suke masu juriya. To kuma idan mutum ya yi wannan juriyar yana tare da Ubangiji, domin Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Allaha ma'as sabirin. A lokacin da mutum yake cikin juriyar nan, kai tunanin Ubangiji ya manta da shi ne. To kuma wannan zai bayu zuwa ga wani abu guda ɗaya wanda mu a wannan zamanin sai muke faɗa. Idan wato jarrabawa ta zo, sai mutum ya saki Allah, ya kamo nan ya kamo nan, yana tunanin ai ba dan kaza ba, sai kuma ya mai da sababin ma ga waɗansu, cewa lau anni fa'altu, da yanzu ba mu zaɓi wani ba, da yanzu ba kaza muka yi ba, lakana kaza wa kaza. To shi kuma ba abin da shi ɗan yake murna da shi kamar wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna law taftahu amala shaytan, shi kuma shaytan sai ya zo ya ta zuga hiran mutane cewa da ai ba ai kaza ba, da ba ai kaza ba. Alhalin a lokacin da mutum yake cikin juriyar nan yana tare da Ubangiji. Ubangiji lokacin yake tare. Mutum yana son ya san yaushe Ubangiji yake tare da shi, to lokacin da ya jure waɗannan. An ruwaito daga Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yadda da shi. Sayyidina Uthman ibn Affan yake gaya wani, ana ba shi, ana ba da labarin misali cewa idan mutum ya mutu, ɗa misali, musamman ɗa, ‘ya'ya, musamman masu waɗancan za ga wato ko rashin samun ‘ya'yan da yawa ne, ba kamar mu ma za ga mutum ɗansa ya mutu ma bai damu ba. Yanda suke wato tsananin ɗamfaruwa da ƙaunar ‘ya'yansu, sai ga cewa wannan. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu da ake tambayar sa wannan, sai ya ce ai ni idan an haifa min ɗa, ƙoƙari nake in ja shi a jiki ya shiga raina sosai. Shi saboda me kake haka? Yace saboda idan ya mutu na san tashin hankalin ba kaɗan ba ne. To in ga cewa in yi wannan juriyar, to na san Allah na tare da ni a wannan lokacin. To kaga wannan tunani ne na wato mai nisa na abin, har ma yana tunanin cewa in lokacin jarrabawar ta zo zai iya wannan jurewar, saboda ya san Ubangiji yana tare da shi a wannan lokacin. Burinsa Ubangiji ya kasance tare da shi, ba burinsa mutuwar ba, ba wai fatan mutuwar ba. To ashe kenan waɗannan abubuwan idan sun zo, kuma wanda dole sai sun zo, waɗannan abubuwan guda biyar koyaushe al'umma za a iya jarrabar su ko lokaci ɗaya ko a ɗaiɗaikun lokuta da irin waɗannan jarrabawar, amma mutum ya yi yaƙinin cewa Allah na tare da shi. To idan mutum ya ji cewa Allah na tare da ni a cikin waɗannan abubuwan, to sai ya zamanto ya sassauta masa, sai kuma abin da zai biyo baya wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ga abin da ya kamata a yi. Na'am.
Da sannan ƙari akan wannan dai, kamar yadda Allah ya ce wala nabluwannakum.
Na'am.
Wato kamar shimfiɗa ake yi na cewa ga wani abu nan zai taho, amma mara daɗi ne. Shi kullum idan aka yi maka shimfiɗa akan abin da zai faru, ka san zai faru, tun ya zo yakan zo maka da sauƙi.
Sosai.
Sai Allah ya ce wala nabluwannakum, dan ka san tabbas sai abin ya faru kuma mara daɗi ne. To amma kuma zai haifar da abu mai daɗi. Saboda haka wannan rantsuwa da Allah ya yi ya sa lamul qasam, ga nunut taukid, ga kuma qasam mahzuf kamar wallahi la, sannan ga na. Wato an sa
ƙarfafawa.
An ƙarfafa da wallahi, an sa lamul qasam, an sa nunut taukid. Wallahi tabbas sai wannan abin ya faru. Da waɗannan abubuwa guda biyar kamar nawwa'a ne cewa jarabawa ta inda baka zato ta nan za ta zo maka. Mutum ɗaya zai iya samun biyar ɗin nan. Sannan ƙasa za ta iya samun biyar ɗin nan. Sannan za a iya jarabta mutum da ɗaya daga cikin biyar ɗin nan. To amma aka yi masa shimfiɗa cewa jarabawa za ta iya zuwa min al-khawf. Al-khawf duk yanzu da ju da khawf su ne jarabawa duniya gaba ɗaya yanzu. Kuma ba abin da ɗan adam yake tsoro irin ju'u da khawf. Shi yasa za ka ga Allah yake cewa a can libasal ju'i wal khawf.
Fa zaqahumullahu
Fa zaqahumullahu libasal
ju'i wal khawf. Ju'i wal khawf bima kanu.
Kaga can kuma ya ce allazi at'amahum min ju'in amanahum min khawf.
wa
Za ka ga abin da ake kira cewa abin da ke ruguza al'umma ya kawo tashin hankali shine rashin abinci da kuma rashin tsaro. Wani za ka ga yanzu a duniya, duk da ƙwarewar da ake da ita ta fannin tsaro da abubuwa da ake ta ƙirƙira na tsaro, an yi satellite a sama, an yi CC camera, an yi sababbin ƙyauraye masu security, an yi wato an samu karnuka ma da aka yi musu training akan gane mai laifi da gane. Taɓa yin zamani a duniya da aka kai top a ƙarshe wajen ƙwarewa akan harkar security, da kuma cewa kamar yadda Malam ya gaya mana, kuɗin da ake kashewa akan harkar security ta fi kowanne yawa, amma kuma yanzu ne rashin security ya ƙaru. To me ya jawo? So da an ɗauka wannan dabarun, akwai wani wanda yake faɗa a cikin wani fannin ta'amul bainan nas, ya ce akwai wata jiha a Amurka, ashe jiha gaba ɗaya akan kyamara take. Sai tara aka ɗauke wuta. Da aka ɗauke wuta na awa ɗaya, an kawo laifi 72,000 a wannan awa ɗayan da babu haske. Daga cikin satar da aka yi, wato laifin da aka wanda ya fi bada mamaki shine ɗauke wani gado da aka yi a wani kantin sai da gadaje. Shi gadaje ka san pieces tara ne. To yadda satar ta sa kowane mahaɗin gadon sai da aka iya ɗauke shi.
Ba a manta ba.
Ba a manta shi ba. Kaga sata ce kamar tsararriya, cewa in ka ɗauki gado baka ɗauki side ɗinsa ba, baka ɗauki tsakiya ba, baka ɗauki gefe ba, baka ɗauki, amma sai da aka yi satar, wato kamar kenan ɓarayin suna jiran kamar za a ɗauki wannan wutar. Yace kamar wato zukatan mutane a shirye suke su yi laifi, amma kowa yana ga kyamara na ganin sa, sanda ba tsoron Allah, ba wata doka, ba wani imani, ba wani kishi da aka sa mutane, kowa yana harin dukiyar wani. To ana cewa wuta babu, kowa ya san kyamara ta tsaya, sai da aka yi waɗannan jara'im ɗin. Wanda yake gaya mana cewa ƙuwwatul iman da ƙuwwatul sulta suke hana laifi. Ƙuwwatul iman shi ke hana laifi a ɓoye. Ƙuwwatul sulta shi ke hana laifi a fili. To idan imani ya rauni, to sai kaga kullum aka ɓoyen shirya abin da za a aikata laifin ake a fili. So ana samun fursa sai kaga an yi wannan. Yanzu kaga misali, ƙasar da ake ganin tafi kowanne makamai da tsaro da waye, a cikin ƙasar kuma nan ne aka fi ko'ina laifi. Yanzu kamar Amurka, za a kashe mata mutum ɗaya a waje, ta je ta ɗauko fansan mutum 1000. Amma kuma in kana cikin ƙasa ko baka da tabbas. Kana tafiya wani zai iya zuwa ya sa takalmi ya danne maka wuya, har kai minti 8 kana shaƙan numfashi har ya kashe ka. Minti 8 wani ya danna wani yana cewa ɗaga min na yi numfashi, ɗaga min na yi numfashi, Har sai da ya mutu.
Sai da ya mutu.
An shaƙe shi minti 8, ba wanda ya kawo masa gudunmawa, ga 'yan sanda a tsaye. Wannan ya sa su kansu shugabannin sai da suka zo suka durƙusa suna ba family ɗin wannan abin da ya faru, don duniya duk ta ga irin wannan. Yaro ya ɗauki bindiga ya shiga cikin makaranta ya buɗe wuta akan ɗalibai.
Makaranta.
Yaro an tambaye shi, me kake sha'awa a duniya? Ya ce shi sha'awarsa a cika masa bindiga da harshashi, ya ga taron jama'a ya buɗe musu wuta. A ina ka koyi wannan? Ya ce game. Wani game aka koya masa na irin harba. Ka san yanzu mafi yawan game na harbe harbe ne. To wannan khauf ɗin wato zai iya zama ko kai ka ji tsoron, ko kuma a sa al'umma a cikin tsoro, ko jihar ko ƙasar ko wani yanayi na tsoro. To Allah ya ce ku shina tsoro yana nan tafi. Walju, yunwa tana nan. Ta yi wani ya ce aini ita yunwa ba wai sai rashin abinci ne yunwa ba. Za ka ga mafi yawa masu kuɗi yunwa ke kashe su.
Ba su da lokacin cin abinci.
Yauwa, kaga idan kuɗi ya hana ka abu uku to ya zama bala'i. In ya hana ka sallah, ya hana ka lokacin Allah, ya hana ka lokacin iyalanka, ya hana ka kula da lafiyarka, ka kasa shan magani, ka kasa cin abinci saboda neman kuɗi, ka kasa kula da iyalinka saboda neman kuɗi, ka kasa yin sallah saboda neman kuɗi, to ya zama musifa. Sai ka ga mafi yawan masu arziki sai ka an ce ulcer, rashin lafiya, rashin kula, sai ka ga saboda wannan kuɗin ya shigaltar da mutum. Da haka ko kana da arzikin Allah ya ga dama sai ya sa yunwa ta kashe ka. Ko a kawo abincin a shagaltar da mutum, ko a yi abincin ba ɗanɗano, ko kuma a yi abincin ya zama abincin ma ya zama akwai guba a cikinsa, ko ya zama abincin an yi shi kuma yana haifar da wani ciwo. Saboda haka in Allah ya ga dama sa mutane yunwa ko ta wace fuska zai sa musu. Sai ce wa naqasin min al-amwal, bai ce babu kuɗin ba. Sai ce za a samu karayar tattalin arziki, tattalin arziki zai yi ƙasa. Wannan yana iya shafin mai ko kai a cikin harkokinka na rayuwa, sai wata ran ka ga abinka ya yi ƙasa, ko a ƙasa, ko a jiha, ko a gidanka, ko a iyalanka, ko a familinka, wata sai ga samunka bai kai ya riƙe maka rayuwarka ba. To irin wannan ya faru, ba zuwa zai ana ɗora laifi akan kamar da ka gaya mana kan masana tattalin arziki kullum su ce ai dalili kaza ne, dalili kaza ne, dalili kaza ne. Wal anfusi, Anfusu zai iya zama dalilai da dama. Zai iya zama dalilin mutuwa ko dalilin annoba ko kashe-kashe ko fitintunu ko wata karisa samawiya da ake cewa ko makamantansu. Sai ce wa samarat. Wataran abin wataran ɗan itacen ne. Wato kamar naƙasin ɗin zai iya shafa waɗannan ukun gaba ɗaya. Ju'u da khaufu, wannan kuma sai aka ce wa naqasin minal amwal wa naqasin minal anfus wa naqasin minal thamarat. Wannan ba za su ƙare ba, za a ce dukiya ta ƙare ba ko a ce rayuka sun ƙare gaba ɗaya ko kuma ‘'ya'yan itace sun, amma za a samu ƙarancin su, za a samu ƙarancin su. Sai ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai bishara ga masu haƙuri wanda in musifa ta faɗa musu suna cewa mu fa na Allah ne, mu mallakar Allah ne, kuma mu gare shi za mu koma. Dama mallakar an aka ce kai na Allah ne, kai mallakarsa ne, shi ya mallake ka, domin lamun nan lamul mulki ce. Inna lillahi, ka san wani yana cewa mu daga Allah muke, a'a mu mallakar Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi, lamun ne lamul mulki da kuma ila ta komawa, ma'ana mu dama kayan Allah ne. Duk irin musifar da ya ɗora mana mun jure, sannan kuma gare shi za mu koma. To sai Allah ya ce za a samu abu uku, ulaika alaihim salawatun min rabbi, Allah zai musu salati, wa rahama, Allah zai musu rahama. Sai ce wa ulaika humul muhtaduna, waɗannan su ne shiryayyu. Na'am.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Kaga maganar da kai ɗan ishara na cewar abubuwa guda biyu su suke hana ɓarna, da imani da kuma doka ko kuma gwamnati. To wani lokacin za ka samu a gwamnatin su ma sai an samu imanin, sannan sai a yi amfani da gwamnatin a yadda ya dace. Idan aka rasa imanin sai kuma a yi abin da zai iya haifar da wata matsalar sabuwa. Yanzu kamar yanzu a wasu ƙasashen za ka ga akwai dokokin da ake sakawa wanda su kansu wannan dokokin sukan iya jawo wani bala'in. Sai kuma a ce ai dama ce ko 'yanci ne ko kuma shine dama ko 'yanci, kana da damar kai abin da ka ga dama. To kaga ya zamanto gwamnati babu imani kenan. Idan ya zamanto gwamnati ba ta da imani sai ta yi dokokin da za su haifar mata da matsala da kanta. Yawwa. Sannan ko maganar imani ɗin nan, akwai wani abu da ya faru ɗan wani lokaci a can baya wanda za ka gane cewar idan an rasa imani komai za a yi. Kaga ba akan yi sata a masallaci ba? Mutum ya zo yi sallah a sace mata takalminsa, ko ya zo yana ɗawafi wani ya lalube shi. Kaga ai bai kamata ka yi tunanin za a yi sata a masallaci ba. Wani ya sace lasfikan masallaci, amplifier, agogon masallaci, Ƙur'anai na masallaci a sace su.
Agogon masallaci, ƙur'anai.
Akwai wata makarantar mu ta Islamiyya. Wannan ƙwarewar da ka ce a wannan zamanin an kai na iya dabaru na yadda za a yi ba daidai ba. Sai aka shiga makarantar. Akwai wasu ajujuwa da muka ƙirga muna da fankoki sun kai guda 24 haka. Da aka tashi da daddare da za su cire fankokin, daidai da makunni babu wanda aka yi kuskure sai da aka cire shi.
Na ɗau fanka ba ɗau makunnin ba sai an siyo shi shi ba.
An ɗauke fankar, an ɗauke makunni. To sannan kuma akwai wasu ƙyamare da aka ajiye. Su kuma da aka ɗauke su aka kinkime su, ka san ina aka je aka ɓoye su? Cikin makabarta aka je aka ajiye su. Saboda babu wanda zai tunanin za a ɗauki kayan sata a kai shi makabarta.
Inna lillahi. To ga ma allunan su a makabartun da ake rubuta wani ya rasu, wani ya rasu, duk an ciccire su.
Kaga wannan shine to ba sai a ciccire su gaba ki. To wannan shine zai nuna maka idan mutane suka rasa wazi'i na imani na addini, watan ba su da wani ɗan gadi ko da wani mai tsaro wanda suke ganin ina kallon su, in aka rasa wannan to komai za a iya zuwa a je a yi. Sannan nan da aka ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kaga wani ladabi ne aka koya mana. Idan abu ya faru, maimakon a ɗora hannu aka ce an shiga uku an lalace, ko kuma a dinga kama kama kamar wanda ka faɗa, mutum ya ta tunanin ai kaza ne, inda kaza ne, ana ta tunani abin da ya riga ya faru, me ya kamata mutum ya yi? Sai mai da al'amarinsa zuwa Allah. Wannan abin ya faru kuma mun yadda kai ka kaddara mana shi, to Allah mun dawo zuwa gare ka, muna ne roƙonka ka fitar da mu. Kaga yanzu kamar yanayi da muke ciki na matsi da ƙunci, kowa ya san cewar an ji jiki kuma ana jin jiki, saboda abubuwa cancanjawa suke, kuma canji ma na rashin ma'ana zaka kira shi, ko ka ce canji na rashin hankali wanda yake faruwa.
Kuma abin ba tsayawa yi ba. To me ya kamata mutane su yi? Sai su koma ga Allah. Daman idan aka samu tsoro, aka samu yunwa, aka samu rashin kuɗi, aka samu rashe-rashen lafiya, tunda akwai cututtuka da suke bayyana na zamani, sannan kuma akwai ƙarancin ko ruwa bai kai ba, ko kuma an samu amfanin wata annoba ta kama wannan abin, tsada, hauhawan farashi. To abin da ya kamata mutane su yi shine komawa ga Allah. Ina nufin istighfari. Komawa ga Allah ina nufin addu'a, neman taimakon Ubangiji. Komawa ga Allah ina nufin haƙuri ɗin da mutum zai akan wannan matsalar da ake ciki. Komawa ga Allah ɗin yana nufin godiya ga Allah ga wasu ni'imomi da Allah yi maka a baya, wanda wataƙila an mana ba mu gano su ba ma. Kaga akwai shekarun da ni ina yawan faɗar wannan maganar cewar muna yara mun ga lokacin da aka dinga ɗaure wani nau'i na abinci a jikin keke da babura ana yawo da shi saboda bambanci na jam'iyya ko na siyasa. Aka ɗaure kayan abinci ana jansa a ƙasa, wanda kayan abincin nan sai da ya zamanto kuma ya zo ya ja mutane. To akwai ni'imar da Allah yi wa mutane a baya wanda ba su halatto da ita ba, ballantana su gode wa Allah. To yanzu sai aka yi salbinta, aka janye ta daga cikin mutane, sai ya zamanto wannan abin ya taɓa kowa. Wannan kenan. Sannan za ku ga a nan aka ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Abubuwa guda uku. Salawatun yana nufin ko dai Allah ya maka gafara, an fassara shi ma da yabo, Allah ya yabe ku, wa rahma, sannan kuma ga jin kai da tausayin da Allah zai saukar. Sannan kuma wanda suka siffantu da wannan siffar su ne shiryayyu. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana da wata magana da yake faɗa duk sanda ya karanta wannan ayar, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun, sai ice ni'mal adlan wa ni'mal alawa. Watan an baka an ƙara maka, an baka an ƙara maka. Matsala ka shiga, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya yabe ka. Ko ice to kurakuran da kai min na lokaci kaza da lokaci kaza na ma yafe maka. Sannan kuma wannan yanayin da kake ciki ma na ma fitar da kai, ko zan fitar da kai a nan gaba. Sannan kuma sai aka baka wani tambari, aka ce kai da ka siffanta da wannan siffar, to kai ne shiryayyen, kai ne na Allah. To ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci. Idan Allah ya kai mu cikin shiri na gaba, malam sai ka fara mana insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.